To dan Allah dan Annabi, Malam Suleiman, yaushe rabon da ka ji an shiga gidan rediyo a jihar Kano ana neman tallafin 13,000 ko kuma tallafin za a kai yaro makaranta domin a yi ilimi a jihar Kano? Babu. Wannan zancen ya wuce. To kaga kuwa tabbas Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya cika wa Kanawa alƙawari.
Masu kallo, barkin mu sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Daga Ma'aikatar Ilimi. Shiri ne wanda muke tattaunawa da wakilinmu na Kwankwasiya Reporters wanda yake ɗauko mana rahoto daga ma'aikatar ilimi, wata kan Suleiman Naku Dawakin Tofa. Malam Suleiman, wakilinmu na Kwankwasiya Reporters na ma'aikatar ilimi, muna maka barka da zuwa.
Barka da Malam Suleiman.
Yau da me aka zo mana?
To har kullum kamar yadda kai bayani, al'amura sai gaba suke. Ita dama na gaya maka wannan gwamnati, gwamnati ce ta ilimi. Gwamnati ce wacce tun a gwamnanmu, zaɓaɓɓen gwamnanmu Abba Kabir Yusuf, ya yi wa Kanawa alkawari cewa idan Allah ya ba shi gwamnati zai ɗau komai kyauta akan ilimi. Kuma kai kaga shaida, domin yaushe rabon da ka buɗe gidan rediyo ka ji ana neman tallafi na karatu? Wannan shi yake nuna maka Abba Kabir Yusuf ya cika zakaran gwajin dafi. Domin a da idan ka kula, ai za ka ga Express ne, Freedom Radio ne, za ka ji wannan ɗan jarida yana shi ma da yadda yake da ƙoƙari wajen ya ga cewa an tallafa wa ya'ya talakawa domin su yi karatu, wato Nasiru Zango. Yadda yake ɗauko 'ya'yan talakawa a sasa a gidan rediyo domin a kawo masa tallafi. To dan Allah dan Annabi, Malam Suleiman, yaushe rabon da ka ji an shiga gidan rediyo a jihar Kano ana neman tallafin 13,000 ko kuma tallafin za a kai yaro makaranta domin a yi ilimi a jihar Kano? Babu. Wannan zancen ya wuce. To kaga kuwa tabbas Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya cika wa Kanawa alƙawari. Saboda haka kuma kamar yadda nake gaya maka, ita wannan tafiya tamu tafiya ce ta ilimi, tafiya ce ta jajircewa. Saboda haka wannan da shi zan fara.
Batu na farko, a kwanakin baya kaɗan mun ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi bikin rarraba littattafai na karatu da na rubutu, kai hadda ma yadda masu buƙata ta musamman su ma an kawo musu typewriter da sauran abubuwa da yawan da su ma za su yi karatu a cikin kwanciyar hankali, masu buƙata ta musamman.
Gaskiya ne.
Wani tabbaci za ka ba wa mu da kuma mai sauraro kan cewar mai girma gwamna ya tabbacin cewar wannan kayayyaki da aka raba sun je hannun wa'anda ya kamata su je?
To, kamar yadda ka faɗa, Malam Suleiman, a wata da ya wuce, a 16 ga wata wannan da ya wuce, an yi bikin rana, an ba ta ma rana, ranar ilimi. Kana ganin kaya na miliyoyin naira da Abba Kabir Yusuf ya raba, da littattafai ne, da chalk ne, da duk abin da ya dace, da allon bango domin a rabawa, da rijista ne domin a rabawa makarantu domin su shiga taitayinsu. Ai a baya an yi, ai a baya babu wannan, babu wannan tunanin, babu wannan nazarin cewa bara a ba wa ɗan talaka. Rabon da ɗan talaka ya samu abun koyarwa tun lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoranmu, Ubangiji Allah ya kare shi daga sharrin mahasada. Tun daga wannan lokaci ba a kuma ba da tallafi ko kuma a ɗau kayan rubutu ko kuma uniform, a ce za a ba da uniform da jaka da takalmi domin ɗan makaranta ya sa ya ji daɗi, kamar yadda su ma a baya suke tunanin an musu su ma su zo su saka. Ai kana gani an ɗebi kaya domin a rarraba, kuma ina tabbatar maka da cewa wannan kaya, kamar yadda kake tambaya ta, zai isa dukkanin makarantu kamar yadda ya kamata. Kuma mai girma gwamna tare da kwamishinan ilimi, a Honorable Umar Haruna Doguwa, yana nan ya tabbatar da kowace makaranta yadda aka ce a raba wannan kayayyakin sai an raba. Kai ba ma na kanna wannan ɗinka, saboda gata da muhimmancin ilimi, mai girma gwamna ya kuma fidda kuɗi ya ce a'a, ku da kuke ainihin wa'annan makarantu da za su zo su ɗebi kayayyaki, kowace shiya zon zon aka yi, Kowane ɓangare na science board sun ɗauki kayansu, SUBEB sun ɗauki kayansu, teachers board ma sun zo sun ɗebi kayansu. Kowane shiya an fitar musu da kuɗi yadda za a kai makarantun da ya kamata a kai domin aiki. Kaga kan ma a ce wai an baku kaya kuma a jira makaranta ta zo ta ɗebi kaya, a ce a'a, ba kuɗin mai ko ba kuɗin mota. Sai gwamnati ta yi tunani, sai ta ce a'a, to bara a kuma tallafa muku da kuɗin mota domin a ɗeban muku kaya a kai muku har cikin makaranta. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa wannan karan da izinin Allah da yadda Allah, ina tabbatar maka da cewa wannan kaya ya isa duk inda ya kamata ya isa. Makarantun da ya dace a kai wa'annan kaya, za a kai wannan kaya. Kuma ba wai irin wancan gwamnatin ba ne na baya da za a sa not for sale kaga kuma ana siyarwa. To mutum ya je ya siyar mana. Ai wannan gwamnatin tamu ba gwamnati bace ta wasa, gwamnati ce ta faɗa da cikawa, gwamnati ce wacce idan ta faɗa tana bibiya. Ka san abin da yake damun Malam Suleiman, idan yau shugaba ya ba da umarni ya yi a yi kuma bai bibiya ba, to akwai matsala. Abin da kake so ya kasance din ba zai kasance ba domin baka bibiya ba. To Allah mun gode maka, Abba Kabir Yusuf ba ga lafiya ba, ba ga ilimi ba, ba ga ruwan sha ba, duk abin da ka sani yana bibiya. Kuma mu daɗin godiyar ma da Allah ya taimake mu a ma'aikatar ilimi, sai Allah ya ba mu jajirtattu yadda ka san mu dama, ko da yake gwamnati ce mai tsari, gwamnati ce wacce take sa mahalli ta ɗau wanda ya dace ta sa a gurin. Yanzu idan ka ɗau
Idan ban tare numfashinka ba, duba da wannan kwamishina na ilimi da shi ne shugaban jam'iyya. Watakan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi hange, ya tsane, ya tato, ya san dama jajirtacce ne a wannan ɓangare na ilimi. Aka dawo da shi aka ba shi kwamishinan ilimi.
To
Saboda an san zai yi zai yi dukkanin irin abubuwan da ake so.
gaskiya ne.
Sannan zai ba da gudunmawarsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai kamar yadda kake faɗa, da mai girma gwamna ya tashi ya ɗauko mana, ai dama ya yi a baya. A gwamnatin Kwankwaso shine ya riƙe higher education, kuma dukkan yaran nan da kake gani na scholars shine ya shige gaba aka kai wa'annan scholars, da shi aka shige gaba. Kuma Allah da ikonsa ya kuma yin tunani ya kuma ka dawo mana da Honorable Umar Haruna Doguwa ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Ministry of Education. Kuma za ka ga yadda yake ziyara, yadda mai girma gwamna yake ziyara, haka shi kansa kwamishinan ilimi yake zagayawa. Ba za ka yi ba ka tsammani ba, sai dai ka gan shi a makarantarka. Kuma daɗin daɗawa, mai girma gwamna ya ce a'a, ba zan bar ilimi haka ba. Aka kuma ɗaukan mai ba gwamna shawara, Honorable Tajuddin Gambo, ainihin tsohon kwamishina na ilimi wanda ya riƙe a lokacin Kwankwaso, aka ce shi ne mai ba gwamna shawara. Kaga ai an haɗa, kuma nan ba ta gutse da nan ba, aka kuma ɗauko mana zaƙwaƙura mace mai kamar maza, permanent secretary Hajiya Kubura. Wannan Hajiya Kubura da kake gaya nake gaya maka, ita ma ba dare ba rana aiki take, permanent secretary ce. Amma wallahi idan ka ganta, saboda ta shiga gwamnati, gwamnatin da take da ta aiki ce, wallahi ita ma ba ta zama, ba dare ba rana aiki take yi domin tabbatar da ilimi ya inganta. Saboda haka muna godiya da mai girma gwamna.
Mu tsallaka batu na biyu. Ya batun mun ji mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana magana akan benci na zama a makarantu. Ina aka kwana?
To kamar yadda ka sani, zuwa mai girma gwamna wannan gwamnati, a shi Honorable Umar Haruna Doguwa ya yi wani tsari. Honorable Umar Haruna Doguwa hawansa zuwa yanzu ya je makaranta kimanin 125 zagaye, tsakama da boarding da kuma ainihin ta je ka dawo. Ya ga dukkanin matsalolin da suke faruwa, kuma da sahalewar mai girma gwamna aka nemi damar yaya za a yi tsarin yadda za a gane cewa ɗaliban nan namu ba su da ababen hawa, ba su da ababen zama. Aka yi tsari mai kyau ta hanyar zonal zonal officers ɗinsu. Kowane zone, ka san akwai zone, kowane zone aka yi taɓa alli da kowace makaranta, kowane zone a tambayi principal ya kawo statistics na ainihin adadin kujerunsa, adadin kujerun da yake da su yanzu, da kuma adadin kujerun da muke ganin cewa gwamnatin jiha za ta samar. To ina tabbatar maka da cewa yanzu ana neman adadin kujeru sun kai 1.5 miliyan 1.5, wanda gwamnatin jihar Kano kawai za ta yi Wanda za a rarraba makarantu. Kuma ina tabbatar maka da cewa a halin yanzu gwamnati tana nan, ko kuma ma'aikatar ilimi ana nan ana tantance shin wace ma'aikata, wa'anne kamfanoni za a bawa yin wannan kujeru, domin tuni mai girma gwamna ya sahale da a ɗau wa kamfanonin da suka dace domin su zo su yi kujerun nan, domin su je su za a bawa ɗalibai. Domin rashin kujerun nan illa ne musamman ga 'ya'ya mata. Kana gani yanzu sai ka shiga class ɗin mace S3, kana shiga yarinya sai dai ka ji tana kau da kai saboda kunya take ji, kunya take ji, tana zaune a ƙasa. Kuma ka san yadda zamanin nan ake ciki na babun nan, wata yarinyar ma wandon ya tsage, ba yadda za a yi a gyara saboda abin da ake nema za a ci. Kuma illa ne ma shi kansa ma zaman mace a ƙasa, ƙasan kan ƙasan ma illa ne saboda wa'annan larure-laruren na mata illa ne. Amma ya kasance mata suna killace, mata masu daraja ne, mata masu kima ne. Sai mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce to a yo masa statistics ɗin adadin kujerun da ake so a jihar Kano domin kishin yaranmu 'ya'ya mata. Domin mu musulmai ne, dole mu kishin su. Yadda za ka shiga ka je ka ga class mara yara 'yan mata a aji, wata Allah ya hore mata ta mutu da sallaya ta shimfiɗa, wata ba sallaya a ƙasa. To ba dole kaya ko an yi su ba za su daɗe ba su yage, ba ababen zama. Shi kansa kuma abin zaman nan ma fa, abin zaman nan yana da nasaba ma da kwanciya hankali. Yaro ya ɗau darasi kana koya masa yana hankalinsa, domin idan ka ba yaro abin zama zai tabbatar da gwamnatinsa ta ɗauke shi da mahimmanci, tana so ya karatun. Amma yaro yana ƙasa, shi kansa malami baka bashi abin da zai koyar ba, ko kuma baka kula da ainihin haƙƙinsa domin ya koyar ba. Ai kana ganin mai girma gwamna abin da yake yi, kana gani 25 ga wata an saki salary. Wannan shine ainihin haƙƙi na shi kansa malami da ya kamata a yi. Kuma mai girma gwamna yana wannan ƙoƙari don tabbatar da ya ba wa ma'aikatan jihar Kano haƙƙinsu. Kaga ai kwanan nan kamar yadda muke magana da kai, ai kwanan nan an yi a ainihin tantance 'yan BESDA. Kana ganin yadda aka tantance 'yan BESDA, akwai cohort 1, akwai cohort 2, akwai cohort 3. Wato abin da yake faruwa, sai mai girma gwamna ya ce to tunda cohort 3 ɗin nan a kansa ake, yadda ya tura musu albashinsu, aka tura musu 60,000 60,000 a account ɗinsu, sai cewa to ya kamata ma mu ba su ofa. A take a gurin Malam Suleiman ya buga wa a ainihin accountant general na jiha tare da finance, aka yi analysis, idan mun ɗauki malaman makaranta kaza muna da wannan kuɗin. Suka ba da dama cewa ai in an ɗauka akwai wannan kuɗin. Nan take mai girma gwamna ya ce to a tantance duk wani wanda malami da ya yi a BESDA za a ba shi ofa. Yanzu haka ake an gama tantance malaman nan, kuma ina tabbatar maka da cewa Malam Suleiman nan ba da dadewa ba, bacin tantancewa za a ba su ofar su da izinin Allah. Haka kuma ina gaya muku na baya wa'anda gwamnatin baya suka ɗauka domin neman shari, to ba shari ba ne. Kuma mu gwamnan mu adali ne, gwamnan mu mai tausayi ne, gwamnan mu mai ilimi ne, gwamnan mu ainihin mai nazari ne, gwamnan mu natsatse ne. Gwamnan mu nutsatse ne, ya san abin da yake. Saboda haka in dan kun yi haka ne dan ku yi mugunta, dan ku yi zalunci, to sai Abba ya ce a zo a ƙara tantance ku domin tabbatar da ku ma'aikata. Ku sha kurumunku, ina tabbatar muku da cewa ku ma 'yantattu ne, za a tabbatar muku da aikinku. Kuma bayan wannan tantancewa, idan an kai wa gwamna ya gama tantance shi kansa, ya ga abin da report aka bayar wannan kwamiti, ina tabbatar muku da cewa kuma za ku zama 'yantattun ma'aikata. Sannan ina so ne ƙara wani bayani wajen masu promotion na malaman makaranta. Kuma malaman makaranta, abin da nake daɗa tabbatar muku da cewa ma'aikatan ilimi ta jihar Kano tana nan sane da ku. Mai girma Honorable Umar Haruna Doguwa yana nan sane da ku da wannan ainihin promotion da aka sa muku, kuke ganin an janye, ba janyewa aka ba. Shi ma yana nan ana tsari, yana kan layi yadda kowa za a dawo masa da haƙƙinsa, domin ai haƙƙinku ne kuma dole a baku haƙƙinku. Kaga ai gwamnatin baya da ta so ta ha'inci kowa, mu tun da muka tashi promotion, idan lokacin ka yayi za a maka promotion, amma dan neman kuɗi irin na gwamnatin baya Sai aka ce sai ka yi jarabawa. Idan ma ka yi jarabawa ka faɗi, sai ka kuma maimaita wa'ansu shekarun sannan za a sama promotion. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ma'aikata masu promotion, ku tantance shin a baya waccan gwamnatin ƙaunar ku take da ta tsoro muku da yin wannan jarabawa? Haƙƙinku ne, ya kamata a yi muku haƙƙinku domin lokacin ku na yayi domin a baku promotion. A baya me yasa ba a yi muku promotion ba? Sai ana saura wata ɗaya za a tafi gwamnati, za a ba da gwamnati, sannan za a sa muku promotion. Ku kun san cewa akwai lallai akwai lauje cikin naɗi.
Me saƙonka ga masu kallo na ƙarshe?
To ina saƙona ga masu kallo da kuma al'ummar jihar Kano, na daɗa jan hankalinmu da mu ci gaba da yi wa ainihin gwamnanmu, gwamnan tausayi, gwamnan talaka, gwamna nutsatse, gwamna mai hankali, gwamna ba ɗanyen lauje ba, gwamna nutsatse, gwamna mai tsafta, gwamna mai hankali, addu'a domin Allah ya tabbatar masa da wannan gwamnati. Allah ya ba mu sa'a a wannan shari'a da za a gabatar a nan gaba. Kuma muna daɗa godewa Allah wajen tabbatar mana da kujerunmu na baya da Allah subhanahu wataala ya sa aka tabbatar da su. Kuma a nan nake so na daɗa yabawa ainihin shugabanninmu na Kwankwasiya Reporters TV, wato musamman shi manajan darakta Malam Suleiman Kwamar Gali Basaf. Ka san ba za mu manta da Kwamar Gali Basaf ba.
Ah,
Eh, ka san ba za mu manta da shi ba.
Na iyayen
To eh, ka san iyayen gida ne kuma an daɗe ana gwagwarmaya. Yawwa, to shi ma ba za mu manta da shi ba, tare da kuma mataimakinsa shi Amir Kima. Yawwa, sai shi kansa editan mu, wato Dr. Mansur, da mu magoya baya. Kuma ana tabbatar muku da cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan Kwankwasiya Reporters, za ta ci gaba da kawo muku shiri kala-kala tare da kai har ma tallace-tallace. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.